الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na nawa ne yau? Darasi na 11 a karatun littafin sahih, a karatun littafin sunan na al-Imam an-Nasa'i rahimahullah, wanda yau muna 28 ga watan Jumada al'ula, jirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 22 ga watan 12, miladiya 2022. Za mu tashi babu sifatin wudu.
Kam tughsalan?
Babu ai kam tughsalani? Yawa, babin da yake magana kan so nawa ake wanke hannaye guda biyu kenan. Tayyib. Darasi na 11 ne na gani ko? Bab kam tughsalani. Malai ce babin da zai magana kan so nawa ake wanke tafin hannaye. قال أخبرنا حميد بن مسعدة عن سفيان وهو ابن حبيب عن شعبة عن النعمان بن سالم عن ابن أوس ابن أبي أوس عن جده أنه قال.
عن ابن أبي أوس.
عن ابن أبي
أوس.
Dukkanku ibn Abi Aus ne?
عن ابن أوس.
عن ابن أوس ابن أبي أوس.
عن ابن أبي أوس.
عن ابن أبي أوس. A nuskarka. Dukkan ku kuke da? A ku tsaya, shikenan. Yace hakaza fi ba'd an-nusakh ibn Abi Aus, ibn Abi Aus, عن ابن أوس ابن أبي أوس، وفي بعضها عن ابن أبي أوس عن جده، وفي تحفة الأشراف عن ابن ابن أبي أوس عن جده، وعند البيهقي في السنن الكبرى بسنده إلى آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة har zuwa يحدث عن جده أوس بن أوس قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wato ikhtilafi aka samu na nusakh, bal a wannan isnadi din ma asali akwai ikhtilafi cikin shi isnadin da kanshi. Tayyib, an jaddihi annahu qala, yake cewa ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ga annabi alaihi salatu wassalam istawkafa thalathan, ya wanke tahin hannayen shi so uku a lokacin da ya zo arwalla din. Kenan kam tughsalani ma'ana thalatha, so uku, idan mutum yana yin uku uku kenan. In kuma arwalla ɗaya ɗaya yake yi, to kamar yadda ya gabata a baya, fatawadda marratan marra, za ka yi so ɗaya ɗaya. Yana arwalla so biyu biyu kai, za ka yi so biyu biyu. Humayd ibn Mas'ada al-Bahili saduq, a tabaka ta 10 yake. Shi kuma yana riwaya daga Sufyan ibn Habib al-Bazzaz Abu Muhammad al-Basri, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti al-Basri, wanda thiqa ne. Sannan shi kuma yana riwaya daga An-Nu'man ibn Salim. An-Nu'man ibn Salim wanda thiqa ne a cikin at-tabaqa ar-rabi'a. Sai Ibni Abi Aus an jaddihi. Ibn Abi Aus an jaddihi. Ala kulli hal, bi ikhtisar, wannan hadisin malamai sun ingantar da shi saboda duk da akwai ikhtilafat ne a cikin isnadi ne. Sawa ibn Aus ne ko ibn Abi Aus an jaddi. Jaddadin nashi shine annabi alaihi salatu, shine wannan sahabi annabi ne alaihi salatu wassalam. Wanda a cikin al-Isaba Ibn Hajar ya ce Aus ibn Hudhaifa. Aus ibn Hudhaifa. Tayyib. Babu al-madmadati wal istinshaq. Babin da yake bayani game da kurkura baki, wal istinshaq, da kuma shaƙa ruwa.
قال أخبرنا سويد ابن نصر قال أنبأنا عبد الله عن معمر عن الزهري عن عطاء ابن يزيد الليثي عن حمران ابن أبان أنه قال رأيت عثمان ابن عفان، يتي ناقة عثمان ابن عفان رضي الله عنه، توضأ ياي أولا، فأفرغ على يديه، sai zuba akan hannayen shi guda biyu, salasan su uku, fa ghasalahuma, sai ya wanke su, thumma bayan wannan tamadmada, ya kurkura baki shi, wasu shaka, ya shaka ruwa, thumma ghasala wajhahu thalathan, ya wanke huskar shi so uku, thumma ghasala yadayhi, ya wanke hannayen shi guda biyu, al-yumna, hannun na dama, ilal mirfaqi, zuwa gwiwar hannu, sukurwar hannu kenan, thalathan su uku, thumma al-yusra, sannan hannun shi na hagu, mithla zalika, kwatan wace haka, thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makan shi, thumma ghasala qadamahu al-yumna, ya wanke kawar shi ta dama, thalathan su uku. Wato wanke kafa su uku shine ka zuba ruwa su ɗaya ka wanke, sannan ka zuba su biyu, sannan ka zuba su uku. Thumma al-yusra mithla zalika, ta hagu ma yayi mata haka ita ma. Thumma qala, ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga annabi alaihi salatu wassalam, tawadda'a nahwa wudu'i, yayi arwalla kwatan kwacin irin wannan arwallar tawa. Thumma qala, sai annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, man tawadda'a nahwa wudu'i hada, wanda ya arwalla kwatan kwacin irin wannan arwallar tawa, thumma salla rak'atayn, sannan yayi sallar raka'a biyu, la yuhaddithu nafsahu fihi ma bi shay, bai hira da ranshi ba cikin wani abu. Tun da ya fara sallah ba zancen hira da ranshi. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta ma mutum abin da ya gabata na ainihin zunuban shi. Wanda wannan ya nuna al-madmadatu wal istinshaq kenan. Nan an-Nasa'i yana riwaya daga Suwaidu ibn Nasr Abu al-Fadl al-Marwazi, rawiyat ibn al-Mubarak kenan, wanda thiqa ne. Yana riwaya daga Abdullahi, wanda shine Ibn al-Mubarak al-Hanzali al-Marwazi, thiqatun hujja. Shi kuma yana riwaya daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi al-Basri, Abu Urwa Nazil al-Yamani, wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab, Abu Bakr kenan, Az-Zuhri, thiqatun hujja. Shi kuma yana riwaya daga Ata ibn Yazid al-Laythi, wanda thiqa ne, yana a tabaka ta uku, kuma yana cikin marijalul jama'a. Sai Humran ibn Aban, Maula Uthman, wanda Uthman ibn Affan ya yantar da shi, wanda thiqa ne min rijalul jama'a, thiqa ne, amintacce ne. A tabaka ta nawa kenan? A tabaka ta biyu, in mun ce dukkan sahabbai tabaka guda ne. Yawa. Sai Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, as-sahabiyyu al-jalil wal khalifatu ar-rashid. Bab bi ayyi al-yadayn yatamadmadu, babin da za a yi bayani wai a cikin hannayenka biyu da wanne ne zaka kurkura bakinka, da dama ne zaka yi ko da hagu ne zaka yi. Wannan za mu ji a cikin hadisin da malam zai kawo. قال أخبرنا أحمد بن محمد بن المغيرة قال حدثنا عثمان هو ابن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي عن شعيب هو ابن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرني عطاء بن يزيد عن حمران أنه رأى عثمان بن عفان، شو يا عثمان بن عفان رضي الله عنه، دعا بوضوء، ياتي أكامش أبو مروان، فأفرغ على يديه من إنائه، ya zubo akan hannayen shi biyu daga wannan kwanan nashi ko wannan abun arwallan nashi. Fagasalaha, ya wanke hannayen shi biyu, salasa marratin, su uku. Thumma adkhala yaminahu, sannan ya shigar da hannun shi na dama, fil wudu'i, a cikin kwanan arwallar, fatamadmada wastanshaqa, ya'ani bihi kenan, sai ya kurkura baki ya shaƙa ruwa, wato da wannan hannun na dama kenan. Bi ayyir yadayhi yatamadmad, wato bil yamini, da hannun dama ake yi. Thumma ghasala wajhahu thalathan, ya wanke huskar shi so uku, wa yadayhi ila al-mirfaqaini, da hannayen shi biyu zuwa gwiwar hannu, thalatha marrat, so uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan shawa makan shi, wato tare da kunnuwa. Thumma ghasala kulla rijlin min rijlihi thalatha marrat, ya wanke kowace kafa daga cikin kafafun guda biyu so uku.
Thumma qala, yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda, yace naga Annabi alaihi salatu wassalam ya yi walla wudu'i hadha, irin wannan arwallattawa. Thumma qala, yace man tawadda mithla wudu'i hadha, wanda ya arwalla kwatankwacin irin wannan arwallattawa, thumma qama, sannan sai ya tashi, fa salla raka'atayn, yayi sallar raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu bi shay, baya hira da ran shi a cikin wannan raka'a biyu da wani abu, to ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, za Allah zai gafarta mishi abin da ya gabata da zunuban shi. Ahmad ibn Muhammad ibn al-Mughira Abu Humaid al-Himsi, wanda thiqa ne, a cikin kutubu sitta Imam an-Nasa'i kawai yayi riwaya daga gare shi. Shi kuma yana riwaya daga Uthman ibn Sa'id, wanda thiqatun abid, yana daga cikin at-tabaqa at-tasi'a. Sai Shu'aib ibn Abi Hamza, ɗalibin az-Zuhri kenan, wanda thiqatun abid, shi kuma yana riwaya daga az-Zuhri Muhammad ibn Muslim, shi kuma daga Ata ibn Yazid Abu Muhammad al-Laythi, sai Humran ibn Aban maula Uthman, sai Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Bab ittikhazi al-istinshaq, riko da istinshaqi, wato shaƙarwa. A waɗansu nusakh ɗin kuma bab al-istinshaq, wanda shi ya dacewa saboda a kawo ittikhazi al-istinshaq ne. قال أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزياد حا وقال حدثنا الحسين بن عيسى عن معن عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم، إذا ɗayanku yana arwalla، فليجعل في أنفه ماء، to ya sanya ruwa a hancin shi, thumma bayan haka liyastanthir, to sai ya shaci, ya haci, wato bayan ya shaƙa sai ya haci. Bab ittikhadhi listinshaq ko babu istinshaq, ina ka samu istinshaqi a wannan hadisi? Falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a cikin hancin shi kenan, shine istinshaqi. Muhammad ibn Mansur al-Khuzai Abu Abdullah al-Jawaz, wanda thiqa ne, Imam ad-Daraqutni yake cewa thiqatun, haka an-Nasa'i fi mashiyakhatihi yace thiqatun, mutum ne amintacce. Sai yana riwaya shi kuma daga Sufyan, wanda shine Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali al-Kufi thumma al-Makki, al-Imam al-Alam al-Thabt al-Hujja. Shi kuma yana riwaya daga Abu Zinad. Wa kenan? Wa ya Abu Zinad? Abdullahi ibn Zakwan, Abu Abdurrahman, wanda thiqatun faqih. Shi kuma yana riwaya daga Al-Husayn ibn Isa Abu Ali, wanda saduqun ne, haka Abu Hatim ya ce. Ibn Hibban ya kawo shi, me yake cewa cikin as-siqat. Ibn Hajar a khulasar da ya ce ya yi saduqun sahibu hadith, bayan ya kama ganin malamai. Shi kuma yana riwaya daga Ma'anu ibn Isa al-Qazzaz al-Ashja'i Abu Yahya al-Madani, thiqatun, wanda aka ce athbatu ashabi Maliki, yana daga cikin mafi tabbatuwar ɗaliban al-Imamu Malik. Yana riwaya daga Malik ibn Anas, Imamu darul Hijra. Sai al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz Abu Dawud al-Madani, wanda thiqatun thabtun. Sai Abu Huraira as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu. Babul mubalaghati fil istinshaq, babin da ke nuna zaka kai matuƙa a wajen shaƙa ruwa lokacin da kake arwalla. Zaka kai matuƙa lokacin da kake shaƙa ruwa a lokacin arwalla. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن كثير حا وقال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن أبي هاشم عن عاصم ابن لقيط ابن صبرة عن أبيه أنه قال: قلت يا رسول الله. لقيط ابن صبرة رضي الله عنه yake cewa nace ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Akhbirni an alwudu'i, ka bani labarin yadda ya kamata in yi arwalla. Qala, ce asbighi alwudu'a, in kana arwalla ka cika arwallar ka ta cika, wa baligh fil istinshaq, ka kai matuƙa a wajen shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana mai azumi. In kana da azumi ba za ka shaƙa ruwa ba ka kai matuƙa, za ka shaƙa amma ba za ka kai matuƙa ba. Yana daga cikin jahilcin masu abin nan, masu jahilci. Wani lokaci za ga mutum wai saboda gudun kada azumin shi ya karye, kuma saboda taka tsantsan game da dankar ruwa su wuce mai cikin arwalla, za ga bai kurkura baki, waɗansu su shafa su ha ka kurkura bakinka ka zubda. Yawwa, in ka kurkure ka zubda, abin da ya rage ɗin nan ba a cewa dole sai ka yi ta tara biyu kana zubda, ka yi ta tara biyu kana zubda, don koda kaɗan ɗanyen ruwa ya wuce tare da yawunka. Wannan guluwi ne, musamman masu wasu wasi suna da wannan ibtila'i. Haka shaƙa ruwa ka ce kai, ba ce ka sa hancin hannu, akwai wanda kwarce biyu ne yake sa hanci ya ɗan yi mummotsa, a shaƙa aka ce kai. Sannan wannan ya nuna cewa hanci yana daga cikin hanyoyin da in abu ya wuce ta wannan hanya ya kai ya sauka a makoshi, azumi yana karewa. Da haka da baki da hanci kafofi ne guda biyu wanda azumi na iya karewa ta hanyarsu. Amma ka ɗiga magani na ido misali, sai ka shi alamun maganin a makoshinka, wannan bai karya azumi. Ko ka sa magani a cikin kunnanka, sai ka ji alamun shi a makoshinka, wannan duk bai karya azumi. Tayyib, isnadin mala ya fara kawo Qutayba ibn Sa'id Abu Raja al-Baghlani, sai Sulaim, Yahya ibn Sulaim al-Qurashi al-Ta'i Abu Muhammad, dan su ce Abu Zakariya al-Hazza, al-Hazza kuma al-Kharraz, duka biyu kenan, wanda khulasa akan shi Ibn Hajar ce saduqun sayyi'ul hifz, saduqu ne amma sayyi'ul hifz. Sai Isma'il ibn Kathir al-Hijazi Abu Hashim al-Makki, wanda thiqa ne a tabaka ta shidda. Tayyib, sai kuma ya ce wa anba'ana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ibn Rahuya, thiqatun hafiz hujja. Shi kuma yana riwaya daga Waki' ibn al-Jarrah al-Ru'asi al-Kufi Abu Sufyan, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Sufyan, wanda Sufyan kenan? Al-Thawri. Yawwa, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Asim ibn Laqit ibn ana abi a nuskar ko akwai shi? Tayyib, ina zuwa wannan nuskar babu shi, banga wala Allah zai yi taliki a kan shi. Babu su a wannan nuska. Mallabi hasal وفيه التحويل الإسناد من سند إلى آخر فمطلق الإسناد هو أبو هاشم، وأبو هاشم فيحيى في الأول وسفيان في الثاني، كلاهما يرويان. Yau bai musu takhrij, bai musu abin nan ne ba kawai, amma akwai su da waye da waye. Abu Hashim ana Asim ibn Laqit ibn Sabra. Asim din kawai ya kawo al-Hijazi. Wanda Asim din thiqa ne. Sai Laqit, Laqit kuma sahabi ne. Waye Abu Hashim? Waye Abu Hashim?
إسماعيل بن كثير.
Yawwa, Ismail ibn Kathir, haka ne. Ismail ibn Kathir shi din ne Abu Hashim ne. Eh, nan ne isnadi yake haɗuwa. Yahya ibn Sulaim an Ismail ibn Kathir, shi kuma Sufyan an Abi Hashim. Wato Sufyan cewa ya Abu Hashim, shi kuma Yahya ibn Sulaim ya ce Ismail ibn Kathir, mutum guda ne. Sai dai shi da yake wannan Yahya Yahya muka ce menene? Saduqun ne ko sayyi'ul hifz. Yawwa, sai kawo abin da isnadi na riwayar Waki' daga shi Abu Hashim ɗin dan ya zamanto ya ƙara ma riwayar Yahya ƙarfi. Wadih juzi da khaira. Sai babul amri bil istinsa, babin da yake nuna an maka umarni ka yace ruwa.
Ana tsakanin Isma'il ibn Kathir da wa anbana Ishaq akwai wata ha'un.
Yawwa, tahwil al-isnad kenan. Ha, in aka ce ha shine ya hawwala isnadi, ya tashi daga isnadi na farko ya dawo na biyu. In ya koro isnadi na farko, in ya ce ha, kamar sai aji wannan ne ya koma baya ya ɗauko wata sabuwar riwaya da ya rawaito daga wani malamin shi. Kaga nan ya rawaito da Qutayba a farko, na biyu Yahya Ibnu Sulaim, sai Isma'il ibn Kathir. To sai ka wannan ha'un din domin tahwil al-isnad, sai ce kuma wa anba'ana Ishaq qala anba'ana Waki'un an Sufyan an Abi Hashim. Abi Hashim shi Isma'il ibn Kathir, sai suka haɗe a wuri ɗaya. Tayyib, babu al-amri bil istinthar. قال أخبرنا قتيبة عن مالك حا وقال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن عن مالك عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يكي من توضأ، وأن يا ولا، فليستنثر، تو يهاتي ruwan da ya shaƙa, wa man istajmara, wanda duk yayi tsalki da dutse, falyutir, to yayi wutiri. Hanya ta farko da ya ɗauko shi ne Qutayba ibn Sa'id daga Malik. Kaga nan tsakanin shi da Imam Malik mutum nawa akwai? Guda kawai, Qutayba. Amma a hanyar ta biyu, Ishaq ibn Mansur qala hadathana Abdurrahman an Malik, nan sai zama to isnadin shi nazil ne, mutum biyu ne tsakanin shi da Imam Malik. Ishaq ibn Mansur al-Kausaj, Abu Yaqub kenan, Abu Yaqub at-Tamimi, wanda Muslim ya ce thiqatun ma'mun, ahadul a'immati min ashabil hadith, mutum ne amintacce. Ibn Hajar ya ce thiqatun thabtun min al-hadi ashar. Shi kuma yana riwaya daga Abdurrahman ibn Mahdi Abu Sa'id al-Masri, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Malik ibn Anas, imamu darul hijra, sai Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma yana riwaya daga Abu Idris al-Khawlani, wanda shi ne Aidu ibn Abdullah ibn Amr, wa yuqalu Abdullah ibn Idris, wanda thiqa ne. Tayyib, shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira radiyallahu anhu. قال أخبرنا قتيبة قال حدثنا حماد عن منصور عن هلال ابن يساف كو يساف أو يوم ها ابن يساف، نعم، وأن الضبط دي شيء صحيح. عن سلمة ابن قيس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يكي إذا توضأت، إن كاي أرولا، فاستنثر، to ka hace ruwa bayan ka shaƙa. Wa idza istajmarta, idan kuma kai istijmari, ha, wa idza istajmarta fa autir, in kai istijmari sai kai witiri, in kai istijmari sai kai witiri. Wanda nan malai ya rawaito wannan hadisi daga Qutayba ibn Sa'id, ya gabata. Hammad ibn Zaid ibn Dirham al-Azdi al-Jahdami Abu Isma'il al-Basri, shi kuma yana riwaya daga Mansur ibn al-Mu'tamir, Mansur ibn al-Mu'tamir wanda Abu Attab al-Kufi, shi ne aka ce mishi da za a ce mai malakul mota na bakin kowa, to da ba abin da zai canza a rayuwar shi. An fahimta? Kamar yanzu kai da ce ga malakul mota nan bakin masallaci, jira kawai yake ka hito ya karɓi ranka, to yana ganin zaka dawo ma masallacin nan, ko alal akalla ka zabura kai ta istighfari, kai ta tunuwa da Allah, kaza wallahi na bari, kaza ma na tuba. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna, sai ka ce la ilaha illallah, sai kai shiru. To shi Mansur ibn al-Mu'tamir suka ce wance malakul mauti ga yana ba abin da zai ci, saboda shi kullun cikin ibada yake.
Saboda ƙoƙari da dagewa. Haka salaf suke, ga karatu, ga ilimi, ga aiki da shi, kuma ga yawan ibada. Mu kuma yau ga surutu, ga ƙarancin ilimi, ga rashin ibada. Allahu ta'ala musta'an, illa man rahima rabbuka. Shi kuma yana riwaya daga Hilal Ibnu Yisaf bi kasri al-ya'i ɗin nan, Hilalu Ibnu Yisaf, wanda thiqa ne a tabaka ta uku. Shi kuma yana riwaya daga Salamatu ibn Qais al-Ashja'i al-Ghatafani, lahu suhbatun wa sakana al-Kufa, sahabi ne, ya zauna a garin Kufa. Babul amri bil istinthari inda al-istiqaz min an-nawm, babin da ke nuna an yi umurni idan mutum ya tashi daga barci, ya tashi daga kwana ke, ya shaƙa ruwa ya haci. Wato ko da in ka tashi kuma kayi arwallah shi ke da intaha, arwallar za ta wadatar. قال أخبرنا محمد بن زنبور المكي. أنت ما wannan suna Zambur, ha Zumbur, Muhammad ibn Zumbur, aka samu ɗanka Zumbur. قال أخبرنا محمد بن زنبور المكي قال حدثنا ابن أبي حازم قال حدثنا ابن أبي حازم عن يزيد بن عبد الله أن محمد بن إبراهيم حدثه عن عيسى بن طلحة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يكي إذا استيقظ أحدكم من منامه، idan ɗayanku ya tashi daga barcin shi, daga kwana, fatawadda'a, sai ya arwalla. Ga shi yasa muka ce arwalla tana wadatarwa. Falyastanthir thalatha marrat, to ya shaƙa ruwa ya yace so uku. Fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, dan saboda shedan yana kwana saman hancin shi. Wannan suka ce shi ne aqsal anf al-muttasil bil batni al-muqaddam min ad-dimagh, can kololuwa kenan sama. Wa mabidu shaytan, suka ce in ma haƙiƙa wanda shi ne zahiri, waɗansu sukan ce majazi ne. A zahirin hadisi annabi ya ce fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, shaytan din yana kwana. Muhammad ibn Zumbur Abu Salih al-Makki, wanda saduqun ne lahu auha. Sai Ibn Abi Hazim, wanda shi ne Abdul Aziz ibn Abi Hazim al-Madani al-Faqih, shi kuma yana riwaya daga wanda shi wannan saduqu ne faqihun, shi yana riwaya daga Yazid ibn Abdullah Abu Abdullah al-Madani, Abu Abdullah al-Madani, wanda thiqatun mukthir, mai yawan riwaya ne, min al-khamisa. Sai Muhammad ibn Ibrahim Abu Abdullah al-Madani, wanda thiqatun lahu afrad, min ar-rabi'a. Sai Isa ibn Talha, Isa ibn Talha thiqatun fadil min kibar al-thalitha wa min rijal al-jama'a. Sai Abu Hurairah radiyallahu anhu. Babu bi ayyi al-yadaini yastanthir, babin da zai karantar da kai in ka shaƙa ruwa ka zo ya cewa da wani hannu za ka ya ce, dama za ka sa ka ya ce ko hagu za ka sa ka ya ce. Wato Imamun Nasa'i dukkan matsalolin ɗaya bayan ɗaya ke bin su. قال أخبرنا موسى بن عبد الرحمن قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة أنه قال حدثنا خالد ابن علقمة عن عبد خير عن علي أنه دعا بوضوء. علي بن أبي طالب كان مش أبو الله رضي الله عنه، فتمضمض يكركر باكيشي، واستنشق يشاق ruwa، ونثر بيده اليسرى، sai ya ci da hannun shi na hagu. Fa fa'ala hadha thalathan, yayi haka har su uku. Thumma qala hadha tuhuru nabiyyikum, haka tsarkin annabin ku yake alaihi salatu wassalam. Wato yadda na yi ɗin nan haka arwallar annabi take alaihi salatu wassalam. Hadha tuhuru bi dhammi ta, da yi ta'un dhamma. In ka ce hadha tahuru, kaga sai zaman to abin tsarki kenan. Wanda wannan ya nuna kenan da hannun hagu Ali bin Abi Talib ya ce, kuma ya ce annabi alaihi salatu wassalam haka yi. Musa ibn Abdurrahman Al-Kindi Abu Isa Al-Kufi, wanda thiqa ne, yana tabaka ta 11 cikin kibar ɗinta. Sai Husayn ibn Ali Al-Ju'fi Abu Muhammad wa Abu Abdullah Al-Kufi, wanda thiqatun abid, a tabaka ta tare yake. Sai Za'ida ibn Qudama Abu Salt Al-Kufi Al-Thaqafi, wanda wasaqahu Abu Hatim wa ghayru, da su Ibn Mahdi duk sun abun nan. Ala wasaqahu Abu Hatim wa ghayru. Ibn Hajar yake cewa thiqatun thabtun sunniyun min as-sabi'a, yana cikin rijalul jama'a. Za'ida ibn Qudama yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Shi dan biɗa ma, in dan biɗa kake bai baka hadisi, shi ka je can ka nemi inda zaka nemi shi, amma nan ba wurin biɗa bane, sunna ce sak, yawa babu biɗa. Yana riwaya daga Khalid ibn Alqama. Yana daga cikin siffofin Za'ida ibn Qudama, in ya ji hadisi so ɗaya bai riwaya shi, sai ya yi shi marrat. Yawwa, dan mai yiwuwa ka bashi so ɗai ka iya samun ka ɗan yi wani kuskure ko wani ɗan wahabi ko a wanda ya kama da haka. Khalid ibn Alqama Abu Hayya al-Hamdani al-Wadi'i, wanda saduqun ne min as-sadisa. Sai Abdu Khair, wanda sunan shi Abdurrahman ibn Yazid Abu Umara al-Hamdani al-Kufi, thiqatun mukhadram, mukhadram ne ma ba sahabi bane, akhrajahu al-jama'a. Muka ce me mukhadram? Ha?
Man asara nabi.
Wanda ya yi zamani ɗaya da Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya yi imani amma bai haɗu da Annabi ba alaihi salatu wassalam, sai a ce mukhadram, irin su Najashi ɗin nan. Shi kuma yana riwaya daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Tayyib, ina ganin ko mu kwana hadisi nawa muke? Takwas, tara. To mu yi asharatul kamila kuma daga nan muka faru, mun faru 83 zuwa 91, nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Babu ghaslil wajhi, babin da yake bayani game da wanke fuska. قال أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن خالد بن علقمة عن عبد خير أنه قال: أتينا علي بن أبي طالب رضي الله عنه. يتي منذ علي بن أبي طالب وقد صلى فدعا بطهور. وقد صلى فدعا بطهور. Me ma'anar wannan magana? وقد صلى.
Taqdimi da ta'khir.
Ha? Yadda magana take haka take. Wa qad salla, a lokacin Ali bin Abi Talib shi ya riga yayi sallah. Fada'a bi tahurin, sai ya ce a kamai abun arwalla. Fa qulna, sai muka ce, ma yasna'u bihi wa qad salla, mi zai yi da kuma abun tsarki bayan abun arwalla bayan ya riga yayi sallah? Ma yuridu illa li yu'allimana, kawai manuwar shi yana so ya karantar da mu ne. Fa utiya bi ina'in fihi ma'un, aka zo mai da kwanan da akwai da ina'i wanda fihi ma akwai ruwa, wa tastin, da kuma kwano, a atafi ne akan ina'i. Fa afraga min al-ina, sai ya zubo daga wannan kwana, ala yadai, akan hannayen shi biyu. Fa gasalaha thalatha, ya wanke su. Shi yasa malaman fiqh ke cewa in abin da kake da shi a buɗe yake, baka sa hannunka kai tsaye, sai ka karkato ka wanke su uku. Thumma tamadmada, sannan ya kurkura baki, wastan shaka, ya shaka, thalathan, so uku, min al-kaffi alladhi ya'khudhu bihi al-ma, daga tahin hannun da yake ɗobo ruwan da shi. Tamadmada, istanshaqa, a an ya ɗebo ruwa so ɗaya, ya kurkura baki, ya zubda, ya shaƙa, sai sa hannu hagu ya hace, ya yi haka har su uku. Thumma ghasala wajhahu thalathan, ya wanke huskar shi su uku. Wa ghasala yadahu al-yumna thalathan, hannun shi na dama ya wanke su uku. Wa yadahu ash-shimal thalathan, hannun shi na hagu su uku shi ma. Wa masaha bi ra'sihi marratan wahida, ya shafa makan shi so ɗaya, so ɗaya ya shafa ka. Tayyib, Thumma ghasala rijlahu al-yumna, ya wanke kafar shi ta dama salasan su uku, wa rijlahu ash-shimala salasan, kafar shi ta hagu su uku. Thumma qala, yace man sarrahu, wanda duk ya birge ka kake son, man sarrahu an ya'lama wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa hadha, wanda duk yake so ya san yadda arwallar annabi take alaihi salatu wassalam, to ita ce wannan. Man sarrahu, duk wanda yana birge shi, an ya'lama, ya san yadda arwallar annabi take alaihi salatu wassalam, to yace ita ce wannan arwalla ne. Wannan nan yana riwaya daga Qutayba ibn Sa'id, Abu Raja al-Baghlani, sai Abu Awana Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri al-Wasiti, thiqatun thabtun. Ya sha bamban da wa Abu Muawiya. Ina ganin ban san a satin can ne darasin da muka yi a Muslim, ina sauran sai na ji Abu Muawiya, sai na ce Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri. Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ne ad-Darir. Abu Awana shi ne Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri al-Yashkuri al-Wasiti, thiqatun thabtun. Sai Khalid ibn Alqama al-Hamdani al-Wadi'i al-Kufi, saduqun. Sai Abdu Khair, wanda shi ne Abdurrahman ibn Yazid Abu Umara al-Kufi, thiqatun mukhadram, ya gabata a baya. Sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To sai mu kwana anan insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.